أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، خطيب لرسل الله في الحشر سيد، خطيب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ.
أسفت لكوف قد قلبي وهيبة، أثارهما عن طيبة طول غيبة، وماذا يرجي بعد صاحب شيبة، دنيت بفوت الهز من طيب طيبة، فأصبحت وقفا لا أجيء ولا أمضي، ولا يأس إن الدهر آت وذاهب، وقد تصدق الآمال واليأس كاذب، وإلا فكم من هادر وهو غائب، ضعفت عن الكل الذي هو واجب، فلوحت تلويها الضرورات بالبعض.
Asibtu, ya ce na yi bakin ciki, ina cikin bakin ciki, likaufin, saboda wani tsoro da nake ji, shi yasa nake cikin bakin ciki da damuwa. Wannan bakin cikin da wannan tsoron ƙadda kalbi, har ya tsaga mun zuciya, zuciyata ta keci, wa haibatin, sannan ga kurjini da nake ji. Da wannan bakin cikin da wannan tsoron, atharahuma, abin da ya motsa min su shine ɗulu gaibatin, tsawon rashi na halattar Madina, shine an ɗaibatin ɗulu gaibatin, rashin wato dogon rashin zuwa Madina shine ya motsa min wannan bakin cikin da wannan damuwa. To wa ma za yuraji ba'adu, sai me kuma zan sa rai a nan gaba? Sai ni na haƙura mana fidda rai, me kuma zan sa rai? Ya ce sahibu shaibatin, wanda ya tsufa ya furfura, wa ma za yuraji ba'adu, me kuma zai sa rai? Mutuwa kawai yake jira. Ce to ga furfura ta zo, ga tsufa ya zo, ban je ba har yanzu. Ce ni yanzu zama na kawai zaman jiran mutuwa ne. Ce dole in zama cikin bakin ciki da damuwa. Da nitu na yi rashin lafiya, wato ba ni da lafiya. Me yasa? Ya ce bi fautil hazzi, saboda asara da na yi rashi min ɗibi ɗaibatin, na daɗin Madina. Wannan rashin na daɗin Madina ce dole ya samu rashin lafiya, ina cikin cuta. Ce fa asbahatu waqfan, ce yau na waye gari na tsaya guri ɗaya, la aji wala amdi, ba gaba ba baya, na tsaya kyau, ban ma sanya zan yi ba. Bakin ciki da damuwa ne kaɗai suke keta zuciyarta. Ga girma ya zo, ga ban je na samu daɗin Madina ba, ban ziyarci wanda yake garin ba. Ya ce na zama na ruɗe, la aji wala amdi, ni ban yi gaba ba, ban kuma dawo baya ba, ba gaba ba baya. Ce wala ya asu, ce amma kan mu fidda rai, kan mu fidda rai. Inna dahara, shi zamani, atin wa zahibu, can yana canzawa, mai tafiya ne da kuma dawowa, yau gare ka gobe ga waninka. Ce da aka kan mu fidda rai. Wa qad tasduqul amalu, ya ce burace burace na da tunane tunane na na tafi Madina, yau ina burin naje, yau na yi tunanin naje, wannan su ne amal, kawai buri. Yace to irin burace burace na tasduqu, su zan gazgata. Wal ya'su kadhibu, shi kuma fiddaran ƙarya yake. In Allah ya da sai naje, Ya ce burin ne gaskiya, fidda ran kuma ƙarya yake. Wa illa, in kuma ƙaddara ba ta ƙaddara mun ba, an ƙaddara ba zan je ba, to fa kam min hadirin, so da dama wanda yake guri a zuci, wa huwa ga'ib, amma baya nan a gangar jiki. Ce idan gangar jikina bata je Madina ba, to zuciyar ta je. Ce in ƙaddara an ƙaddara mun ba zan samu zuwa ba, ce to dama wanda ya je nawa ne a zuci, amma jikin bai je ba. Kamar yadda a wani baitin ya faɗa, wa kam qa'idin yadnu ilayhi wa lam yamshi. Yace so da dama wanda yake zaune ya kusance shi ba tare da ya je ba. Ce to sai mu ɗau wannan matsaya. Ce da'ubtu, na yi rauni, na gajiya, an kullin lazi huwa wajibu, ban iya yin abin da yake wajibi na a cikin yaban Annabi ba. Wajibin da ya kamata na sauke, abin da ya kamata in faɗa a cikin yaban Annabi, ya ce na kasa, ban yi ba. Falawwahatu, ya ce amma na yi ishara, duk abin da yake cikin ishiriniya, ya ce ishara kawai ne akan ga yanda ake yaban, amma ba yaban ne ba. Shine falawwahatu, na yi ishara, shi ma kuma isharar talwihad darurati, ishara ta mara lafiya wanda bai samu ya je ba. Da na je da ba irin wannan isharar zan yi ba. Ce da haka na yi ishara irin isharar mara lafiya, bil ba'adi, ita ma isharar mara lafiyar ya kaɗan ne ba duka ba. Duk abin da yake ciki ya ce ban ma yabe shi ba, kawai ishara ne. Ita ma isharar ta mara lafiya wanda bai samu zuwa gunsa ba, ita ma kuma isharar mara lafiyar ya guntuwa ne. Da wannan ya rufe harafin dadu. Allah ya saka wa Alfazazi da alkhairi. Allah ya saka Ibnul Muhib da alkhairi. Waɗannan bayin Allah suna motsa mana ƙaunanmu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna motsa mana kwaɗayinmu da ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna tuna mana Madina. Ba sa raba mu da Annabi, ba sa raba mu da Madina. Aikin da yake cikin ishiriniya kenan. A faɗi mai Madina, a faɗi Madina, shikenan soyayya ta cika. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sabunta rahama ga kabarinsu. Haka in an zo addu'a ma ina bara a karanta musu qul huwallahu ƙafa uku uku. Allah ya jaddada musu rahama, ya sabunta musu rahama, ya saka musu da alkhairi. Sun yi abin da ya kamata, sun yi abin da ya kamata. Allah ya saka musu da alkhairi. Amin, amin. A nan ne akan yi tambaya, wai a cikin su ya fi gwaninta ne, Alfazazin ko Ibn Muhib din? Ni dai a ɓangare ni na fi ganin gwanintar Ibn Muhib, saboda shi Alfazazi ya yi ne gwargwadon aɗifar da take zuwan masa. Shi kuma Ibn Muhib da aɗifar da kuma ya kallafa wa kansa sai ya kula da ƙa'idar da Alfazazi ya yi. Kaga shi aiki biyu ya yi, ya saki aɗifar kuma ya bi ƙa'idar Alfazazi. Shi kuma Alfazazi aɗifa kawai ya dinga saki, yana faɗar abin da yake ransa. To shi ma Ibn Muhib ya faɗi abin da yake ransa, sannan kuma ya koma ya ƙara maƙala wa kansa bin ƙa'ida Alfazazi. Haka Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma an ce ba su haɗu ba, Ibn Muhib bai ga Alfazazi ba. Wasu sun yi da'awar ɗalibinsa ne, amma alal haƙiƙati ba ɗalibinsa ba ne, bai ma taɓa ganinsa ba. Kawai shi ma soyayya ce ta motsa masa. Yasa malaman adabi wai suna kurin cewa akwai asarul Islam, asarul Abbas Umawi, asarul Abbasi al-awwal, asarul Abbasi al-thani, sai asarul inhidad. To ni ban yadda ya zama asarul inhidad ba, saboda a wannan asarin aka yi irin wannan aikin. Kuma an ce wai zamanin adabi baya yayi, ci baya adabi yayi. Kuma a zamanin aka ƙirƙiro takamisi. In ka kalli takamisi, haƙiƙar takamisi ba baya ya ci adab ba, gaba ya ƙara tura adab. Sabuwar hikima ce ta ƙara fitowa. Da aka gwanda mu bar shi kawai a matsayin asarul atrak ɗinsa. To sannan kuma asarul hadis ya zo daga baya.
Bayan zuwan Turawa kenan, sannan aka samu asul hadis wanda shi yake ciki har yanzu. Allah dai ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillah.